Harin nan da ƙasar Iran ta kai a jiya ya yi sanadiyan kashe ƙanin Benjamin Netanyahu a jiya, inda ƙasar Iran ta harba missile ya zama accurate. The largest shelter bomb bunker na ƙasar Isra'ila wanda yake ɓoye duk wani 'yan siyasa da wani manya-manya na ƙasar Isra'ila. Ƙasar Iran ta rusa shi, ya yi sanadiyan kashe su gaba ɗaya har da ƙanin Benjamin Netanyahu a jiya. In fact, ƙasar Isra'ila ba ta taɓa yin asara ba na manya-manyan 'yan siyasan ta kamar jiya. Idan kuka iya tunawa, ƙasar Iran ta tura saƙonni na saƙon message wa 'yan ƙasar Isra'ila cewa su gudu saboda sun rusa radars wanda yake detecting ɗin missile ko drones ko aircraft. Yanzu they are not safe because eye of air defense system ya samu matsala. So ba wani abun da zai iya tare wannan missile ɗinsu, su gudu. To suka ce wanda ya ɓuya a bunker, that is shelter bomb, wanda ya ɓuya a ciki shi ma is not safe. To su suna gani kamar shi bunker nan missile ba zai iya fasa shi ba, you understand? Kuma abu ne wanda idan sun shiga ciki shine sun tsira. Kuma kun ga bidiyon a sama. Ƙasan Iran ta harbo, ya yi sanadiyan kashe ƙanin Benjamin Netanyahu da kuma manya-manyan 'yan siyasansu. Ƙasan Isra'ila ba taɓa yin asara a rayuwanta kamar wannan asaran ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimaki ƙasan Iran.